Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke alheri ce. Kashi na 11. Da sauri ya dialing number Uncle Zaid, ringing biyu ya ɗauka. "Hello Mahmud." Bayan sun gaisa Malesh ya ce, "Uncle Zaid, jibi fa za mu koma makaranta. Gashi wannan semester ita ce final semester mu a makaranta. Dole sai Rafiq ya kwantar da hankalin shi ya yi focusing akan semester nan. Shi yake topping department ɗinmu. Uncle Zaid, wallahi duk sciences ba kamar Rafiq. Lecturers na ji da shi. Idan ya sa wasa zai yi ƙasa sosai, dan abin nashi ƙara girmama yake yi wallahi. Kaga da idan na zo taya shi hira yakan ɗan kula ni. Amma yanzu wallahi har in zo in gama surutu na ba zai tanka ni ba. Uncle Zaid, ina ji masa tsoro." Hankalin Zaid ya kokoluwar tashi. Burin da ya jima yana ci akan Rafiq yana son rugujewa. Tunda Rafiq ya shiga nursery yake addu'ar Allah ya nuna masa ran da zai gama jami'a. To gashi lokacin ya zo daidai da kaddararsa. Ya zai yi? Dole Rafiq ya mai da hankali. Dole ya dawo yanda yake da. Mahmud, kar ka damu. Gobe insha Allah muna nan dawowa da Rafi'a tunda hutu ya ƙare. Komai zai daidaita insha Allah. Sun iso Katsina lafiya. Tunda suka shigo haraba gidan ta ci gabanta ya faɗi. Ta kalli Uncle Zaid ta ce, "Uncle Zaid, gabana faɗuwa yake yi. Kamar wani abu na shirin faruwa." Zaid ya ce, "Kin fara suspicious belief ɗin naki ko? Ba abin da zai faru, kin ji Rafi'a?" Ta ce, "To Allah ya sa. I can't wait to see Mommy and my troublesome Hamma Rafiq." Da ƙarfi ya ji gabansa ya faɗi. Ana wata ga wata. Sai yanzu ya tana Rafi'a bata san wainar da ake toyawa ba. Bata san me yawa kana batun bayan zuwan ta Kaduna. Ko da ta ishe shi da korafin tana yawan kiran wayan mami tana jin ta a kashe. Sai ya ce mata ta je India ne medical check-up, kuma doctor ya bata bed rest. So kowa ya bata amfani da ita. Ta yadda da shi don ta san baya mata ƙarya. Kafin ya ce wani abu ta fito daga mota tana kiran, "Hamma Rafiq, I'm home." Da ƙarfi take maganar. Gaban Rafiq ya faɗi jin muryar Rafi'a. Bai san lokacin da ya shige toilet ba ya wanke fuskarsa. Dan kar ta ga damuwa ita ma ta tada hankalinta. Cikin gida ta shige tana faɗin, "Waya na ji gidan shiru ne. Ba kowa ne?" Alhaji Habib ya fito yana faɗin, "Oyoyo my baby." Hajiya Sauda na biye da shi a baya. Da gudu Rafi'a ta je ta rungume dadinta tana dariya. "Daddy, I've missed you." Daga ta yi sama yana juyi da ita kamar ƙaramar yarinya, ita ma sai dariya take yi. Ya daidaita yana faɗin, "I missed you more, my angel." Ta je ta runguma Sauda. Sauda ta yi murmushin munafurci tana faɗin, "Haba, ai gwara da zai dawo da ke. Tun da ya ɗauki mana ke daga gidan nan, gidan ya koma ba daɗi." Ita ko Rafi'a sai ta kyalkyale da dariya tana faɗin, "Ina Anisa?" Sauda ta ce, "Tana can biyu ke gurin ƙanwata, zuwa ƙarshen wata za su dawo." Dadi ya ce, "Ya Safiya, wato matar Zaid?" Rafi'a ta ce, "Dadi, tana nan lafiya, ta kusa haihuwa ma." "Masha Allah, Allah ya raba lafiya. Dadi, wai ina Uncle Hafiz da Hamma Rafiq?" Dadi ya ce, "Uncle ɗinki yana yau na aike shi, Rafiq kuma yana ɗakinsa." Ta ce, "Oh, dama yana nan ina ta magana amma ya ƙyale ni ko? Bari in je in same shi." Da gudu ta ƙasa ta hanyar ɗakin Rafiq. Tun daga waje take kwala kiran, "Big bro Rafiq, wai ba za ka fito ka gani ba?" Ta kutsa kai cikin ɗakin. Tiris ta tsaya tana kallon Rafiq zaune akan kujera, ya sa bakin gilashi a idonsa. Mamaki ya bayyana a fuskar ta ƙarara. Da sauri ta je ta rungume shi. Ganin yadda ya mata nesa ta ɗagowa da sauri. "Hammana, baka ganni ba?" A hankali ya ce, "Na ganki Rafi'a." "To baka yi murna gani na ba ne?" Shiru ya mata. Ta dinga masa tambayoyi bai amsa ta ba. Ga mamakin ta sai ganin hawaye ta ya gangaro kan kumatunsa. Cikin rudani ta cire glass ɗin idonsa. Ta ce, "Me yake faruwa ne? Baka da lafiya?" Daidai nan zai fito daga toilet ɗin ɗakin ya ce, "Rafi'a, ki rabu da shi, ba shi da lafiya." Ta fashe da kuka tana faɗin, "Ba shi da lafiya. Wani irin rashin lafiya ne wannan? Uncle Zaid ko kallo na fa bai yi ba. Hamma da kullum idan ya gani burinsa ya takura min, ya nemi tsokana ta. Tunda na tafi Kedi fa bai kira ni ba. Idan na kira shi baya ɗauka. And yanzu na dawo kuma irin welcome ɗin da zai min kenan? Ko kallo bai ishe shi ba? Ina masa magana ko tanka ni bai yi ba? Uncle Zaid ko wani abin ya ce na yi mishi?" Da sauri Rafiq ya rungume kanwashi yana kuka, ita ma kukan take yi. Har a lokacin da ya kasa ce mata komai. Sun ba wa Zaid tausayi matuƙa. A hankali ya raba sai ya ce, "Rafi'a, tashi ki shiga ciki." Ba musu ta fita daga ɗakin ta yi sama. Zaid ya ce da Rafiq, "Idan har da gaske baka so ta sani, to ka daina wannan damuwar." Yana kaiwa ne ya kabbara sallah dan ya san ba amsa zai samu daga gare shi ba. Yana idar da sallah ya kalle shi ya ce, "Mu je cikin gida." Rafiq ya ɗago ido ya kalle shi. Zai yi magana sai dai bakinsa ya masa nauyi. Zaid ya ce, "Ina jiran ka." Yayi gaba ya bashi a zaune ba shi da ko niyyar motsawa. "Anti, yaushe mami za ta dawo?" Kafin Saude ta yi magana Zaid da ke shigowa falon ya ce, "Na ce miki sai ta ji sauƙi, dakta ya bata bed rest. Soon za ta dawo insha Allah." Ya ƙara shi magana yana kallon Saude yana mata inkiya da ta goyi bayansa.
Sai a yanzu ta gane dalilin da ya sa ɗazu Rafi'a bata ce ina mamata ba. Wato sun ɓoye mata, aiko ba zai sabu ba, sai ta samu hanyar da za ta fallasa mata. Zaid ya ce, "Anti, ina yaya?" Ta ce, "Yana ofis ɗin kusa da ɗakinsa." Zaid ya ce da Rafi'a, "Ki shiga ciki ki kwanta ki huta." Ta miƙe ta nufi ɗaki. Saude ta yi ofis ɗin Alhaji Habib, Zaid ya rufa mata baya. Yana zaune Zaid ya ƙarasa ciki. Alhaji Habib ya ce, "Injiniya, har an iso? Ya hanya? Ina aka tsaya ne? Sai 'yar gidanka kawai na ga ta shigo." Zaid ya ce, "Alhamdulillah, ina ɗaki Rafiq ina sallah." Alhaji ya ce, Lamarin Rafiq sai gaba yake ƙara yi. Ban san me na mishi ba." Zaid ya ce, "Baka masa komai ba, lokaci kawai yake buƙata. Magana shi ce ma nake so mu yi." Kamar an je hoshi ya shigo falon, ya yi sallama, amma Zaid ne kaɗai ya fuskanci sallama ya yi. Ya samu guri ya zauna kusa da Zaid. Zaid ya tsira masa ido yana mai nuni da ya gaida mahaifinsa da antinsu. Ya fuska ya kallon koda side ɗinsu. Hakan ya tabbatarwa da Zaid ba zai tanka ba. Da haka ya juya ga yayan shi ya ce, "Rafiq, dama na kira ka gaban mahaifinka saboda ina so in baka shawara. Ba mu da gatan da za mu yi maka da ya wuce shawara da addu'a. Kai baligi ne, ka san ciwon kanka. Ka san abin da yake daidai, ka san wanda ba daidai ba. Ka san fari, ka san baki. Rafiq, abin da ya faru ina so ka ɗauke shi a matsayin kuskure. Ƙaddara. Ka rungumi ƙaddararka. Kai musulmi ne, ba wai na ce ka yafe mahaifiyarka ba ne. So nake ka gano gaskiya, ka gane kuskurenka duk da ba laifinka ba ne. Shi yasa ma ka ga na daina takura maka akan maganarta." Alhaji Habib da matar shi dai ba su ce komai ba, Zaid ci gaba da cewa, "Well, this is not about your mom, it's about you. Ina so ka mai da hankalinka ka fara wannan last semester ɗin da kyau. Yadda kowa yake alfahari da kai, kar ka ba mu kunya. Ka yi kamar yadda kake yi da. Make us proud like always. Ka fito da first class ɗinka that you truly deserve, kaji?" Rafiq kallon window kawai yake yi ba tare da ya tanka ba. Dan dai zai da sake sa shi farin ciki ya ce, "Kuma zan siya maka mota san ranka. Ka faɗi wadda kake so, gobe za ka ganta a gidan nan." Nan ma bai ce komai ba. Hakan yasa Alhaji Habib ya ce, "To ni ma uncle ɗin yara ba za a banni a baya ba. Ni ma ina da kyautar da nake so ne wa Rafiq." Ya miƙe ya fita, ga baki ɗayansu suka bi shi da ido. Gaban Saude ya faɗi tana tunanin meye kyautar da Alhaji zai wa Rafiq. Jim kaɗan sai gashi ya dawo da wasu files ya zauna. Ya ce, "Sauda da Zaid, ina so ku min shaida kafin a samo shaidu. Kamfanin Tie and Dye na Sokoto da Hide and Skin na Kefi na mallaka wa Rafiq. Ko na mutu ba sa cikin gado. Kuma da ka gama service, komai na other companies ina za su da ƙarƙashin ku kai da Rafi'a." Zaid ya washe baki yana faɗin, "Kai, masha Allah. An gode, Allah ya ƙara girma." Saude kuwa bata san duniya da bakin cikinta ya ɗauke ta ya lula ta ba. Kiris ya rage ta fashe don ta kumbura matuƙa. Ta kuma kasa ɓoye bakin cikinta da hasadarta. "Karɓi, Rafiq." Alhaji ya miƙo mishi files ɗin. Zaid ya masa alama da ya karɓa. Kamar ba zai karɓa ba ya sa hannu a hankali ya ce, "Na gode." Dadi ya ce, "Tashi ka je ka adana." Kamar jira yake a ce ya tashi, ya miƙe da sauri. Files ɗin ya miƙa wa Zaid. Zaid ya sa hannu ya karɓa. Yana karɓa ya fice daga falon. Zaid ya rasa inda zai sa farin cikinsa. Saude kuwa tashi tai tana ta haɗa hanya don ba ta gani saboda baƙin ciki. Ɗaki ta faɗa ta fashe da wani irin ihun takaici, ta ɗora hannu a ka. "Na shiga uku. Yanzu Alhaji ya fara rarraba kamfanoninsa? Bai saka ni a cikin lissafi ba? Wato da ya gama sabis zai mai da komai ƙarƙashinsa sai da ƙanwarsa. Ni kuma da tawa 'yar ko oho. Wallahi ba za ta sabu ba. Sai in ga ta inda zai gama makarantar balle har ya je sabis ɗin har ya zama wata tsiya. Ita kuma Rafi'an sai ta tsani kanta. Don sawa zan yi boka na kan tudu ya sa Rafiq ya mata fyaɗe. Ko kuma ta zama karuwar yayanta. Sai in ga ta inda za su zama abin alfahari ga mutane. Sai kowa ya tsane su. Shi ma Alhajin ya tsine musu ya kore shi daga gidansa su shiga duniya. Sai ya rage daga ni sai 'yata. Sai mu ci karanmu ba babbaka." Daga nan ta yi wata shewa kamar wata zararriya. Da sauri ta ciro wayarta ta latso lambar boka na kan tudu. Ta labarta mishi plan ɗinta. Ya ce, "Sau da wannan magana ba ta waya ba ce. Ki zo gobe kawai sai in duba." Ta ce, "To na kan tudu, ka tsimaye zuwa na gobe, da asubar fada zan taho." Washe gari Alhaji Habib ya ce da Sauda za ta raka shi Kano. Haushi kamar ya kashe ta, dan ta yi niyyar zuwa gurin boka na kan tudu yau. Haka suka tafi Kano ba dan taso ba. Rafi'a ta rasa ta inda za ta bullo wa Rafiq, dan har yanzu bata san damuwar shi ba. Da ta matsawa zai sai ya gaya mata, sai ya ce mata zai fi kyau ta taya shi da addu'a. Ita kaɗai yake buƙata. "Kar ki tsananta bincike, Rafi'a. You might end up hurting yourself." Haka Rafi'a ta ci gaba da shishige wa yayinta ko za ta samu ya dawo yanda yake da. Amma shiru ba ci gaba. Haka za ta ƙarace surutunta ta ƙyale shi. Duk yadda yake so ya ɗan dinga kula ƙanwar tasa, hakan ya faskara. Abin ya zame mishi jiki. Yanzu magana ta zame masa gagarumin aiki. Da Zaid kaɗai zaka ji yana magana. Shi ma baya wuce mishi kalma biyu ko uku. Abin Rafiq ya wuce maskilanci. Dan abin har yayi kamarin da baya iya shiga cikin gidansa ya ci abincin da matar uban shi ta dafa. Kai ko ɗaki aka biyo shi da shi baya ci.
Haka zai bar masu inda suka aje mishi. Bai cin abincin gidansu kwata-kwata, sai dai ya je gurin mai Indomie ya sha shayi. Da zai dai lura da hakan sai fara siyo mishi cupcakes, biscuit, shortbread da drinks kala-kala yana aje masa a ɗaki, tunda yana ganin asarar cin abincin gidansu. Da ƙyar Malesh ya sa yi shirin zuwa makaranta, ba dan ya so ba. Sai dan kawai baya so su tsaya suna gaddama da Malesh, ya shirya suka wuce makaranta. Tunda suka isa sciences aka zagaye motar Malesh, mazansu da matansu, kasancewar Arlema na kowa ne. Malesh ya ce, "Guy, dole fa ka saki fuska. Ga mutanen ka nan na jiran fitowarka." Bai kula Malesh ba, sai ma ɗauko wani irin baƙin glass irin no respect ɗin nan ya kwama shi a fuskarsa. Ya buɗe ƙofar ya fita. Ji kake ana "Arlema", amma ko kallo ba su ishe shi ba. Tafiya kawai yake yi, burin shi ya gan shi a aji. Da suka biyo shi da kallo suna mamakin wannan shadiya ta Arlema. Sai da suka mai da kallon su ga Malesh. Malesh ya garba idanu kamar yayi ƙarya. Da ƙyar ya ce, "Ku yi haƙuri, Arlema na da ɗan damuwa ne, ku taya shi da addu'a." Mutanen suka shiga jinjina kai suna faɗin da alama kam, dan ba haka suka saba ganin shi ba. Shi mutum ne mai son jama'a. Da lokacin baya ne da ya fito zai dinga ba su hannu suna gaisawa. Su kuma 'yan matan ya ta tsokana su, ana wasa ana dariya. Lalle dole su taya shi da addu'ar Allah ya yaye mishi damuwar shi. Sai dai ba ɗaliban ba, hatta malamai sun san da canzawar Arlema. Yanda ka san hoto haka ya zauna a aji, ba motsi. Ba kamar da ba, kafin lecturer ya gama tambaya har ya ba da amsa. Amma yanzu ko sun tambaye shi shiru yake yi. Ba wai baya gane abin da ake koyar da shi ba ne, tsaf yake fahimta kamar kullum. Abin da yake ganin asara shine buɗe baki ya magana ko ya ba da amsa. Yana jin ƙiuyen magana matuƙa. Kwanakin baya haka ya ba wani lecturer haushi har ya kore shi daga aji. Dan yana ta mishi magana amma ko tak bai ce mishi ba. Sai da Malaysia je sanar da wani level coordinator ɗinsu. Kasancewar coordinator ɗin abokin Zaid ne, ya zo ya ba da haƙuri, ya ce a yi haƙuri, Rafiq is mentally sick. Ya yi considering ɗin shi tunda kowa ya san ba haka yake a da ba. Da haka aka rufe bakin lecturers, ko sun zo ba sa tambayar Rafiq, dan sun san ba zai tanka su ba. Duk nacin da 'yan mata Rafiq ke yi don ya kula su haka suka gaji suka haƙura. Dan yarinya ko tafi gudana ci ko iskar da ya ɗebo ta Rafiq baya kalla. Kafteriyar da da ya mai da shi gidan uba, a rana sai ya je sau nawa, ya je ya siya wa 'yan matan shi abinci, yanzu ko kallon wajen baya yi. In ka gan shi a cikin makarantar yana aji. Da sun gama lectures baya ƙara ko minti zai bar ajin dan baya son surutu. Can bayan labs inda ba a ganin kowa yake zuwa ya zauna shi kaɗai. Haka rayuwar shi ta ci gaba da tafiya. Duk yadda ta so ta keɓe ta je gurin bokanta, Alhaji Habib ya toshe, bai ba ta dama zuwa ko nan da can ba. Ko ina zai je da ita yake tafiya. Baya barin ta ita kaɗai, ta rasa yadda za ta yi. Haka dai ta haƙura har suka ƙarashi kwanakinsa a garin Kano. Bayan sati 3, Sauda ta kalli boka cikin ƙunar rai ta ce, "Ya za ka ce min hakan ba zai yiwu ba? Me ba zai yiwu ba? Kai ne ba kake share min hawaye, kai kake biya min buƙatuna." Wa iyazu billahi. Mata mu kula, mu lura, aikin boka na tasiri ne da yardar Ubangiji. Boka bai isa ya biya mana buƙatunmu ba, Allah ya sa mu dace. Ta yaya zan ce maka ga abin da nake so ka ce min ba zai yiwu ba? Ka san ta yaya na baro Katsina na zo nan? Ni yanda nake so haka za a yi. Kawai so nake Rafiq ya wa ƙanwarsa fyaɗe. Boka ya ce, "Saude, kar fa ki manta duk aikin da kike samu muna yi miki shi yanda kika buƙace shi. Tunda kika ji na ce miki wannan ba zai yiwu ba, to ki haƙura da wannan. Amma na riga na biya miki ɗaya buƙatar, hana yaron gama makaranta." Saude ta katse shi ta hanyar cewa, "Yo ni raba ni da wata makaranta. Yo ya gama mana, ina ruwana. Ni buƙata ta shine Alhaji ya tsine musu duka. Kai ni ban ma ki su mutu ba." Boka ya ce, "Ke Saude, saurare nike ji. Ke san aiki na kamar yankan wuƙa yake. Ba wanda ya kai ni aiki mai kyau. Na hango miki gaba ne. Duk wanda zai ce miki ki bashi kuɗi ya miki aikin nan akan mijinki da 'ya'yan shi, to na yi imani kuɗin ki kawai zai ci. Ba wani mugu a doron ƙasar nan da zai iya haɗa mijinki da yaransa. Wai shin baki san san da yake tsakanin ɗa da mahaifi ba? Kar ki ga kin ci nasara akan mata ki ce su ma za ki ci nasara. Saude, shawara zan baki. Idan kika matsa akan hakan, to asirinki na gab da tonuwa." Saude ta kuli matuƙa. Ta miƙe cike da masifa ta ce, "Kai na kan tudu, kar ka cika ni da wannan soki burutsin. Ai baka gaya min imani ya fara shigar ka ba. Idan ka tsufa baka iya biya min buƙata ta sai ka sanar da ni. Ba wai ka dinga ce min hakan ba zai yiwu ba. Ba za ka ƙara gani na a nan ba. Zan je in samu wanda zai iya min abin da nake so." Bata jira amsa shi ba ta fice daga bukkar. Cikin kwana 20 Saude ta zabure sosai. Da inda ta san za ta samu bokaye ta bi. Burin ta Rafik ya lalata wa Rafi'a rayuwa. Sun san aikin da take so a yi mata ba mai yiwuwa ba ne, amma suka ƙi gaya mata, sai dai su ce ta je gida za ta ga aiki da cikawa. Haka za ta dawo ta yi ta jiran tsammani, amma shiru kake ji. Sai ma wani gata da alhajin yake ƙara wa yaransa. Haka za ta canza wani boka. Bokaye ko sai cin kuɗaɗen ta suke yi. Da ta gano su dai ta yi watsi da dukkaninsu, ta zauna gaban madubi tana kallon kanta ta ce, "Haba Saude, sai ka ce ba mace ba. Idan plan A ya ki aiki ai sai ki gwada plan B, wato kissa."
Ba bokan da zai ƙara cin kuɗina. Cikin ruwan sanyi zan yi maganin ku, Rafik da Rafi'a. Bayan wata ɗaya. Karatu suke ka'in da na'in. Rafik ya dage da project ɗinsa. Baya kula kowa, shi kaɗai yake abubuwan shi. Kwanaki kaɗan ya rage su fara final exam. Rafi'a har ta saba da shariyar Rafik. Ita ma tana ta karatunta cikin kwanciyar hankali. Babban tashin hankalinta maminta. Ta fara gano akwai wata maƙarƙashiya. Duk wanda ta tara da maganar mahaifiyarta sai ya mata shiru. Wata rana takanas ta je gidan kakanninta don ta tambayo inda mahaifiyarta take, amma ba ta samu wata gamsasshiyar amsa ba, sai hanya hanya kawai da suke mata. Yau ta ce insha Allahu dole sai ta gano gaskiya inda mahaifiyarta take. Bayan ta dawo daga makaranta ta nufi ɗakin Anti Saude, ta tura ƙofar da sallama. Daga ciki Saude na waya da Mami da Anisa, ta yi saurin latse wayar, tana addu'ar Allah ya sa Rafi'a bata ji me take faɗa ba. Sai da ta daidaita nutsuwarta sannan ta amsa sallamar. "Rafi'a, sannu da zuwa. Kin dawo?" "Eh anti, ya gida? Dan Allah kina da lokaci? Akwai maganar da nake so mu yi." Saude ta ce, "Oh Rafi'a, bari in yi sallah sai in zo mu yi magana ko?" Rafi'a ta ce, "To, ni ma bari in shiga in watsa ruwa." Sai da ta yi wanka ta yi sallah ta fito falon ƙasa. Saude ta sauko ita ma. Ta ce, "Rafi'a, har kin fito?" Ta ce, "Eh anti, I'm just eager to talk to you." Saude ta ce, "To fa, what about it?" Rafi'a ta riƙo hannayen Saude guda biyu ta zaunar da ita. Ta ce, "Anti, dan Allah ina so ki gaya min gaskiya, duk wanda na tambaya baya bani wata gamsasshiyar amsa. Ki taimaka ki gaya min ina mami na take. Na kusa wata 3 da dawowa daga Kaduna, amma shiru babu labarinta. Tsoro nake ji kan na je kuna ɓoye min wani abu ne, dan Allah ki gaya min." Cike da makirci Saude ta fashe da kuka. Nan da nan Rafi'a ta rikice. "Anti, me ya same ki? Ko dai mami mutuwa ta yi?" Cikin kukan munafurci Saude ta ce, "Ko ɗaya Rafi'a. Zan gaya miki abin da na sani game da mamanku. Amma kar ki ce wa kowa ni na gaya miki, dan ba a so ki sani." Rafi'a ta gyara zama ta ce, "Insha Allah." Saude ta ƙara sautin kukanta ta ce, "Rafi'a, ashe mamanku ‘yar iska ce? Ashe magajiya ce uwar karuwai? Kwarto ta kawo cikin ɗakin aurenta. Kwar." Bata ƙara zancenta ba ta ji an sauke mata wasu kyawawan mari har biyu. A zafire ta dafe kunci. Ta ɗago idanuwanta ta ga Rafi'a tsaye tana huci kamar zakanya. Saude ta ɗago a fusace ta ce, "Rafi'a, ni zaki mara? Dan na gaya miki gaskiya? Dan ma ban gaya miki gaskiyar lamarin ba? To kwanci aka ganta haihuwar uwarta da gardi." Wasu marin ta ji an sake sauke mata, wasu na bin wasu. Mamaki ya rufe ta. Tabbas ba Rafi'a ce take mata wannan marin ba. Kafin ta ankara ta ji muryar mijinta Alhaji Habib. Cikin ɗaga murya Alhaji Habib ya ce, "Rafiq, don't, kar ka sake taɓa ta." Rafiq bai ji ba illa ma dunkule hannu da zai kai mata naushi. Da wata kausasshiyar murya Uncle Zaid ya kira sunan shi. "Rafiq!" Fasa naushin yayi, ya sauke hannunsa yana ajiyar zuciya. Zaid ma ran shi ya ɓaci matuƙa. Bai ji daɗin abin da Saude ta ce game da mami ba. Kila da shi ne a kusa da ita da ya karairaya ta. Cikin faɗa Alhaji Habib ya ce, "Ke me yasa kika gaya mata? Tun farko sai da zai nemi alfarma gurin mu cewar kar a gaya mata. Ke baki ga yadda abin ya affecting Rafiq ba? Kin san zai yi affecting ɗinta ita ma. Maybe worse than Rafiq ma. You shouldn't have told her." Ran Saude ya gama ɓaci, amma ganin mijinta da zai tsaye sa ta fara kukan munafurci ta ce, "Haba Alhaji, ka san ba zan taɓa yin wani abu da zai cutar da su ba. Ina son su kamar ni na haife su. Rafi'a ce ta tsiye ni da tambayoyi." Rafi'a ta saki wani ihu. "Dakata, Daddy, Uncle Zaid, Hamma, wai me yake faruwa ne? Ba na fahimtar komai. Tell me this is not true. Ku fahimtar da ni, ku ce min sharri aka yi wa mamina." Kuka take yi sosai kamar ranta zai fita. Rafiq ya riko ta yana faɗin, "Ki haƙuri Rafi'a. Shi yasa tun farko ban so aka sanar da ke ba." Ta ɗan zabura kaɗan, ta yi wa Rafiq wani kallo da bai taɓa ganin sa a tare da ita ba ta ce, "Me kake so ka ce? Ka yarda da sharrin da aka yi wa mami? Ashe wayan banza ne da kai?" Da sauri ya kalle ta, dan bai taɓa jin magana irin wannan daga bakinta ba. San bai ji haushinta ba ya ce, "Rafi'a, I saw mommy with my eyes." Da sauri ta ce, "You must be stupid, Rafiq. Da ka manta da cewa wace ce mamarka. Ka manta wace iriyar mace ce ita? Ka bari an ga yake controlling ɗinka? Ka kalli yadda kake yanzu. You are miserable." Alhaji ya ce, "Rafi'a, ki kula da yadda kike wa yayinki magana, bai yi ƙarya ba. Tabbas abin da Saude ta gaya miki gaskiya ne. Zaid ne ya nemi alfarma a ɓoye miki saboda kina iya shiga wani hali a matsayinki na mace. Amma tabbas mamun ku kwarto ta kawo ɗakin aurenta. Mamun ku ta daɗe tana cin amana ta." Cikin tsananin ɓacin rai Rafi'a ta ce, "Duk wanda ya yarda da wannan is a stupid idiot. Wallahi sharri aka yi mata. Shi makiri babu a inda baya yin makircinsa." Ta ɗaga hannayenta sama ta ci gaba. "Amma wallahi, tallahi, billahi, da yardar Allah da izinin Allah, duk wanda ya wa mami na wannan sharrin sai ya ga sakayya a kansa. Ba zan taɓa hutawa ba har sai na bi mata haƙƙinta. Ya Allah, ko yau na faɗi na mutu, Allah ka bani hanyar sakawa uwata. Ya Allah ka amshi addu'ata ka bani iko, amin."
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.